A ƙoƙarinsu na samar da katafaren gidan abinci na zamani da kuma samar ma da matasa sana'a don su dogara da kansu. A ranar Juma'an nan da ta gabata, wanda ita ce 6 na watan 12 shekara ta 2024, aka buɗe wani katafaren gidan abinci mai suna LB Bash Delicacies, gidan abinci na zamani. An gudanar da wannan taro a harabar gidan abincin da ke Mai Fata Plaza, Rigacikun Road, kusa da tsohuwar kasuwar Barci Roundabout. Taron da ya samu halartar al'umma da dama. To mun halarci wurin. Daga cikin waɗanda suka gudanar da addu'o'i akwai Gwani Suleiman Idris Mai Zube.
Ina roƙon Allah Subhanahu wataala, wannan wuri da aka buɗe shi a yau, wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, da shi Alhaji Aliyu ya buɗe wannan wuri da sunan kasuwanci, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sanya albarka a ciki. Allah ya sa an fara a sa'a. Allah ya albarkaci wannan wuri. Dukkan wani abin da zai kawo tsaiko ko matsala, Allah kau da shi. Dukkan abin da zai kawo jama'a da alheri, Allah kawo shi. Mutum ne mai son mutane, mai son ne mai son jama'a. Duk wani abin shi, kafin a ce ma kowa za ga wuri ya cika. So wannan hali ne mai kyau, kuma ya nuna yadda kake mu'amala da mutane. So muna mishi addu'an fatan alheri. Banda nan ma, da duk inda zai buɗe, Allah Subhanahu ta'ala sanya albarka a ciki. Allah ka zama da lafiya da zaman lafiya. Allah ka albarkaci wannan wuri, ka albarkaci wannan anguwa, ka albarkaci wannan jiha. Allah muna roƙonka, inda kowa ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Wanda suka taya mu murna da addu'a na buɗe wannan wuri mai albarka, Allah Subhanahu ta'ala ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi. Shi kuma da zai jagoranci wannan wuri, Allah muna roƙo, nan da wasu 'yan watanni ko shekara mu ga an ƙara buɗe wani branch ta wani anguwan Sarki, mu ga an ƙara buɗe wani branch ta wurin anguwar Rimi, ta ko'ina. Muna roƙo Allah Subhanahu ta'ala ya tabbatar da haka. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bisani aka gudanar da rabon abinci inda kowa ya ci, ya sha, ya yi hani'an.
Godiya ga Ubangijinmu, godiya ga Ubangijina. Shahara sanadin ilimi, sanadin ilimi na ala. Godiya ga Ubangijinmu da ya faɗaɗa saddarina, ya armasa fusuhata, ya tausasa lafazina. Mai karatu kar ka manta, shahara na taho bayana, wanga zango ne na biyuwa a ciki na gwagwarmayana. Kan batun waƙar siyasa na yi zango a batuna, nan na san jari na kaina, na jibantar lamurana. Yau ina buga sidikana in sayar muku 'yan uwana. A iyaye na siyasa ba ni manta abin yabona. Sani Ƙofar Mata shine gangaren na gaban gabana, sani har abada fa'ala ba ni mantawa da ƙauna. Shahara sanadin ilimi, sanadin ilimi na ala.
Daga bisani ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka halarci buɗe wannan katafaren gidan abinci na zamani.
Suna Yusuf Alhaji Yusuf. Muna sosai, alheri ne sosai. Ina fata Allah ya sa albarka, Allah ya sa samu cin gaba.
Malam Umar Faruk Tanimu. Wannan ci gaba da ya zo, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kuma na fata da haka da aka buɗe haka, A ci gaba da yin shi haka lafiya. Allah kuma ya sa mu ga wucewan shi lafiya. Da fata Allah ya taimake mu.
Sunana Ibrahim Shehu Musa. A gaskiya wannan wuri mun ji daɗi sosai gaskiya, kuma muna addu'a Allah ya sanya alkhairi a ciki. Dan wannan wuri namu ne gaba ɗaya, kuma an taimake mu. Kuma gaskiya abincin yana da daɗi sosai kuwa, sosan gaske. A sosai kuwa.
Menene kiranka ga al'umma?
A al'umma ya kamata su zo su ma su taɓa su ji, saboda ka san mutane suna son abinci mai daɗi. To kuma nan abinci mai daɗi ne gaskiya. In ka zo ka ci zaka ji daɗi, kuma Allah da ka ci gaba da zuwa.
Sunana Abdullahi Muhammad Wash. Ko abin da zan ce, sai dai in ce farko Allah ya kawo kasuwa. Wannan abu ne da ake nema a unguwan nan. Kamar zan ce nesa ne ta zo kusa. Kuma LB Mash, insha Allahu, kamar yadda na ga abincinsu, ko kuma ce kamar yadda na ɗanɗana wainansu, ba na jin akwai a Sabon Gari gaba ɗaya za a samu irin wannan waina. Sannan kuma I want to use this great opportunity to tell people that they are far away from this place, at least they should patronize LB Mash in terms of fried rice, spaghetti, chicken shawarma, tasty fiesti, spaghetti villa, shawarma and co. I give you confidence that you are not going to regret whatever you buy from this place.
Sunana Sanusi Abdullahi. Alhamdulillah, a gaskiya abinda zan iya cewa game da wannan al'amarin, Allah ya yi shi wannan bawan Allah LB Mash yana da kishin nashi, yana da kishin al'ummar shi, kuma yana da kishin mazaunan shi. Wannan waje ba shi ne na farko ba, na farko a cikin gari aka fara yi. So da ya ga ya kamata, gaskiya ya kamata ya zo ya bunƙasa al'umman shi da wannan al'amarin, ko ba gaskiya ba? Saboda mun bincike, mun dudduba, mun dudduba duk cikin yanayin environment ɗinmu da kewayen mu, ba irin makamancin wannan waje da aka buɗe na kayan kwalama. Muka yi tunani, muka zauna, muka yi shawara, muka ce lallai ya kamata mu samu buɗe a wajen nan. Kuma alhamdulillahi, Allah ya sa mun samu location mai kyau, kuma yadda ka ga ga waje ya yi kyau, kuma Allah ya ma waje albarka. Gashi yau ne rana ta farko, amma kaman kasuwa ake ci a wajen.
Sunana Jidda Yaƙub. Alhamdulillah, na zo guri gashi nan kaman ba yau ba ne ranar farko. Kowa yana ta farin ciki da annashuwa. Gaskiya ina farin ciki sosai. Wallahi a rinka zuwa ana maƙwalashe, ba ko da shi ba ne mata a ce kullum sai an dafa shinkafa tuwo a gida. Dan zo na dan yi maƙwalashe da mu da yara, kowa ya zo ya ji daɗi.
Ni sunana Alhaji Musa Muhammad, an fi sani na da Baban Gida. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah, kuma Ubangiji Allah ya sanya wannan wuri albarka. Watan shi wannan kani nawa ya yi tunani, tunani mai zurfi, kasancewa wannan unguwa unguwar mahaifar shi ce. Tunanin haka, a maimakon ya ɗauki arziki ya kai shi wani wuri, sai ya yi tunanin ya fara kawo arziki gida, saboda ko ba komai akwai kannai da 'yan uwa da za su fara amfana da wannan wuri cikin yardan Allah. Wani a hankali a hankali, insha Allahu rabbi, ana sa ran wannan wuri zai haɓaka zuwa inda ma ba mu tunani. Ina kira ga mutanen unguwa da su zo su ba da haɗin kai a wannan wuri, su zo su shiga su ma a tafi tare da su, kasancewa wannan wanda ya buɗe wannan wuri dan uwa ne a wurinsu, ƙani ne a wurinsu, yaya ne a wurinsu. A maimakon a ce an ɗauki kuɗi an kai waje, a zo a ba shi haɗin kai, a yi komai da komai, a gudu tare a tsira tare.
Na Suraya Abdulkadir Safiyan, ni ce MD a wannan kamfani mai albarka, LB Mash International Services Limited. Kuma mun lura cewa nan area din wuri ne wanda mutane suke hada-hadar kasuwanci. Kuma yau da gobe muna zuwa nan muna kasuwanci, sai kaga wurin abinci inda zaka samu ma ka zo ka sayi abincin da zaka ji daɗi, kuma ka samu ingantacciyar abinci wanda yake da lafiya da kuma tsafta. Sai muka ga ana kusan neman shi ana rasa samu. Shi yasa muka yi tunani, to me yasa ba za mu zo mu samu wuri a nan, mu inganta wuri, mu yi abinci masu kyau, masu daɗi, kuma masu tsafta, kuma masu gina jiki, wanda za yi ma mutane amfani. Shi yasa muka yi wannan tunani, muka ce to bari mu zo mu buɗe domin ya taimaka wa mutanen da suke hada-hada na neman kasuwanci yau da kullum a nan wuraren. Mutane da suka nuna a nan suka zo, gaskiya mun yi matuƙar mamaki, domin abu ne wanda mutane gaskiya ba a gayyaci wasu ba ma, because ana abu ne wanda ake tunanin yan uwa ne da abokan arziki kawai za su. Sai muka ga kuma mutane ma suna ta shigowa, suna ma ta neman yadda za a ce sun sayi ma abincin.
Duk da yau muna cewa a dai wani abinci da za a ci a sha nan duk kyauta ne yau. Amma kuma sai muka ga mutane suna zuwa ma suna neman yadda za a ce sun sai abinci. Kaga kenan tunaninmu na cewa ana rasa samun abinci mai inganci a nan area din ya zamanto gaskiya, domin mun gan shi a zahiri gaskiya.
Sunana Aliyu Amma Joda. Gaskiya taron ya haɗu a gaskiya, mun ji daɗi ganin mutane yadda suka haɗu a nan, mun ji daɗi sosai.
Akwai kira, wani kira za ka yi ma al'umma?
A kiran da zan yi ma al'umma kawai, abun da zan gaya musu, zo su gwada su ji abincin mu. Na ba su garanti in sun je za su sake dawo saboda is taste.
Sunana Aisha Abdullahi. Gaskiya wannan tsari ya yi kyau, masha Allah. Abinci, in dai kuna son abinci mai rai da lafiya mai daɗi, to ku zo LB Mash.
Sani kaya abin yabawa, talifi ne yau na zana, na yi albanna na fariya an gara ubu kuwana ya fito da farin jininsa, har akan ce na yi barna, na tuƙe ƙarfi a waƙa, na zube duka ilimina, aka ce wawan mawaƙi, na tuƙe ƙarshen sani.
Daga nan ne kuma muka ji ta bakin manajan wannan gidan abinci.
Sunana Mujahid Abdulkadir, matsayina ma general manager ne na LB Mash. Ina yi wa al'umma godiya irin gudunmawa da suka nuna mana yau da kuma irin yadda suka karɓe mu. Muna ce mun gode sosai. Kuma insha Allahu wannan wajen da aka buɗe, an buɗe ne don a sama wa mutane sauƙi na abinci a nan, especially a yankin nan da kuma Kaduna ma baki ɗaya. So mutane sun daɗe suna complain na abinci. So amma yanzu in Allah ya da an buɗe musu inda za su samu abinci iya son ransu, kuma za su zo su samu abinci cikin farha da annashuwa, za su samu duk abin da suke buƙata. Insha Allah za mu ba su farashin da duk inda suka je ba za su samu irin farashin ba. Kuma abincinmu zai kasance a faɗin Kaduna dai ba kamar mu a faɗin Kaduna. Duk wanda ya ci abincinmu sai ya dawo. Za mu tabbatar ba mu yi abincinmu yadda muka fara, haka abincinmu zai ci gaba da tafiya. Muna da tsari na delivery a duk faɗin Kaduna. Muna iya delivering abinci a duk inda mutum yake.
Daga nan sai na yi album na uku, Fulful da ɗina, masu harsashe a kaina, sai shiru kuma ba bayana. Na gaji da tunanukansu da bakan dabon garina, sun ji ƙofofin Kanawa da sarakuna na kaina. Daga baya kwan a tashi na yi lu'ulu'u da kaina. Shahara sanadin ilimi, sanadin ilimi na ala.
To daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin mai gayya mai aiki, shugaban wannan gidan abinci na LB Bash Delicacies. A nasa ɓangaren ya nuna farin cikinsa.
Ni dai sunana Aliyu Muhammad. Ba ƙarfina ba ne, ba wayona ba ne, ba iyawana ba ne. Ni ne chairman na wannan kamfani LB Mash, insha Allah. To, alhamdulillahi, wato zan iya cewa wannan ba wani abu ba ne. Duba ga ni dai na farko, ni dan nan area ne, haifaffe ne ni dan nan area, kuma na zagaye area gabaki ɗaya, na duba na ga ba su da wajen befitting cin abinci, sai an tashi an fita waje, an je Alkali Road, an je ko kuma unguwan Ma'azu ana so a ci amala ko sakwara, abincin Yarbawa, ko kuma an je su Buhari, Muhammadu Buhari, irin Waff Road haka da sauransu, ana so a nemi nama gasasshe, kaji da sauransu. So sai na ga a matsayina na ɗan cikin gida kuma da wanda Allah ya bashi dama, ya kamata in ɗauko wannan damar in kawo ta gida, ba don wani abu ba. A nan ɗin nan da kake gani, muna da yara matasa wanda ba su da abin yi, suna zaune, ka gane, ko banza ko ni ban samu ba, idan na kawo zan ɗauki ma'aikata, zan kuma biya su, kuma za ta ƙaru, kuma na kawo ci gaba a mahaifata. Wannan shine abin da ya jawo hankalina.
Iya yiwuwa wasu su ga yadda aka kayata wurin su ce anya talaka zai iya shiga wannan wurin kuwa?
Zan iya cewa da Allah da Annabi, duk wanda yake gani yadda aka kayata waje, kar ya bashi tsoro. Wannan wajen In fact, yau ɗin nan ma akwai yaro ɗan shekara 10 da na ga ya riƙo kuɗin shi ₦500, ya ce zai zo ya siya abinci a nan wajen. 500 ya zo kuma ya siya, ni a idona na gani. To saboda haka waje ne na iya kuɗinka iya shagalinka, daidai gwargwado abinci dai da zaka ci, in Allah ya so ya yarda ba zai gagare ka ba. Kiran da zan yi ga mutanen wannan yanki, wannan ci gaban da ya zo ba na Aliyu Muhammad kaɗai ba ne, ci gaba ne na mutanen yankin gabaki ɗaya. Ina roƙonsu, ina neman alfarma a wajensu da su rungumi wannan gidan abinci na LB Mash Delicacies, su rungume shi. Duk wanda ya zo nan wajen ya ɗauka gidan abincin nan nashi ne, ba nawa ba ne. Kuma duk wanda ya ga wani wanda zai ɓarnata ko lalata wannan gidan abinci, to don Allah don Annabi ya zama mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su faɗakar, su nuna cewa nan wajen wajen su ne, kuma ba za su yarda wani abu ya faru da shi ba. Yawa, kuma ina kira da mutanen Kaduna wanda Allah Ubangiji masu hali, wanda Allah ya ba su dama, su ma da Allah do Annabi, duk inda kake da dama kaga za ka iya taimakawa mutane, to Allah da Annabi ka taimaka musu.
Fuji'ama na sake shi, rayuwa ta ce na nuna, na yi albon gwadabe na, na yabo guna ɗan Amina, shugaban farko da ƙarshen mu Imamul Mursalina, shugaban farko da ƙarshe Imamul Muttaqina, shugaban farko da ƙarshe Imamul Raki'ina, shugaban farko da ƙarshe Imamul Da'iina. Na kuma albon fakanfa faɗakarwar 'yan uwana, sai na saki jakadiyata gaisuwa ga masoyana, baya na saki kamaye san Kano ya Sardauna ga mulukiyar mu alban da haɗakar baitukana. Shahara sanadin ilimi, sanadin ilimi na ala. Ma'ana ta dai gamayyar littafin baitukana, inda raina za ku ji ni da wasunsu a nan gabana. Allah ja nisa na kwana, ku ji waƙoƙi da gunna, kwanci tashi ina bayani makasudin shuhurana, sababin ilimi na ala shuhura ku biyo bayana. Zana karkata kan bayanin sanda rana ta ta nuna, ku biyo na sannu dangi, a gaba fa akwai bayana.
To da fatan dai al'umma ba za ku bari a baku labari ba, za ku garzayo wannan katafaren gidan abinci na LB Bash Delicacies domin kuma ku samu naku. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
Waiwaye ya kace a duniya a fagen tafiya tunana, kun ji zangon fari dai ko tarihin haihuwa na, zango na biyu bayanin shahara da gwagwarmaya na.